إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربي يسر ولا تعسر. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا إنك على كل شيء قدير. لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Na'am.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب، ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم، والله لا يحب كل مختال فخور. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل، ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
الله أكبر.
Mun ji kwaɗaitarwa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi maza-maza a gaggauta wajen samun gafara da kuma rahamarsa da aljannarsa wacce faɗinta kamar sama da ƙasa. Kuma ya ce wannan falala ce, ba wai saboda ayyukan da aka yi ya bayar ba. Za mu samu a waɗansu ayoyi, "Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun." Ku shiga aljanna saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kamar yadda yake a Suratul Nahl. A ga nan wannan aya ta nuna cewa a shiga aljanna saboda aikin da mutum ya yi a duniya, saboda shi zai shiga aljanna. Wata kuma tana cewa, "Fazuqul azaba bima kuntum taksibuna." Ku ɗanɗani azaba saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa mummuna a duniya. Suratul Yunus. To kenan wannan an shiga wuta saboda aiki, wannan an shiga aljanna saboda aiki. Shi kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ce a'a, falala yayi, alfarma yayi. To babu kokonto, tunda shi ne komai da komai, wuƙa da nama suke hannunsa, shi zai yanke hukunci akan abin da kai. In ba ka yi aikin ba, zai baka aljanna. In ba ka yi saɓon ba, zai sa ka a wutar. Amma shi adali ne. Laysa bizallamin lil abid. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Inna Allaha la yuzlimu mithqala zarra. Allah baya zalunci daidai da ƙwayar zarra. A zahiri ya ce ku yi aiki, kun yi. Waɗansu sun ƙi. To saboda haka, saboda adalcinsa, saboda falalarsa, to sai ya saka wa waɗanda suka yi aiki da ladan aikin da suka yi. Waɗanda kuma ba su yi ba abin kirki ba, su kuma ya saka musu da wannan abin da suka yi. Amma in ya ga dama zai iya canzawa saboda kowa da komai nasa ne. Amma duk da haka, wanda ya yi aikin ya bashi, saboda shi karimi ne. Wanda bai yi ba, shi ma ya yi masa sakamako, Yadda ya dace, saboda shi adali ne, ba zai zalunci ba. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bihi ilma. Wa anatul wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma hamala zul wa man ya'mal min salihati wa huwa mu'min wala yakhafu zulman wala hazma. Wanda yake mumini ya aikata kyakkyawan aiki, to kar ya ji tsoro ko za a ƙara masa mummuna ko za a rage mar kyakkyawa. San Allah ba zai wannan ba. To saboda haka in ya ba da aljanna, ganin damarsa ce, falalarsa ce. In ya sa mutum a wuta, adalcinsa ne. In ya sha yarhamu aw in ya sha yu'adhibuhu. Dukkan ma halitta gabaki ɗaya da kafiran da muminan, in ya sha yarhamu, in ya ga dama yi musu rahama, aw in ya sha yu'adhibuhu, in ya ga dama kuma yi musu azaba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wanda zai shiga aljanna saboda aikin sai dai saboda falalar Allah. Sahabbai suka tambaye shi har kai, shi har ni ba zan shiga aljanna ba sai saboda aikina, sai dai saboda falalar Allah, illa an yatagammadin lahu bi rahmati, sai dai idan Allah ne ya kuma nufe ni da rahama, to sannan ne zan shiga aljanna. Abin da ake so kai bawa kawai, kai dai kai aiki, ka bi umarni kawai. Allah ne ce ka yi, eh, to shikenan, ba wani tambaya saboda me yace ne, saboda me, saboda me, kai dai ka yi biyayya. Ko ka gane manufar ko ba ka gane manufar ba, ko ka gane hikimar ko ba ka gane hikimar. Ɗaki ne an gina shi wanda ko kai kanka ko a garinku akwai wanda ya fi wannan kyau da tsari, amma kuma Allah ya ce ka je ibada ce ka yi ta kewaya shi wannan ɗakin. Ɗaki ne ko filarsa babu, Ka'aba. Inda za ka yi wannan rigar za ka cewa babu filasta, bulo ne kawai. Ga wani dutse kuma yace ka je ka tsebi tsakonkwani kamar yadda ‘ya'yanka ƙannenka suke yi jifan wasan jifan tsakuwa. Ka je ka yi wannan ibada ce, sai ka ce to shaiɗan za ka jefa, sai ka ce to kai dai ba gan shi ba shaiɗan ɗin. Biyayya ce kawai, ubudiyya. Duwatsu ne a garin kuma akwai duwatsu, amma wannan Allah ce daga ka fara daga kan wannan dutse ka je wancan, ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo sau bakwai, a baka lada kuma. Safa da Marwa duwatsu ne a garin nan abin duk ba ga su nan Tumbura, duk ba ga nan duwatsu ba, ko ba muna da Dala da Goron Dutse ba, akwai duwatsu a dutse ba, da akwai Ɗallan Kirga, da akwai Sauke Mu Raba, da akwai Matsa Takalmi, Rungumau. Duk waɗannan irin duwatsu ne suka shahara a dutse sunayensu, amma sai ka bar su su waɗannan in ka jefi wannan to ka jefi banza, don ku saboda mai yiwuwa ma sai a rubuta ma zunubi. In ka ce za ka kawo da kan wani ka je kan wani, sai dai idan da niyyar wani workout, wani exercise za ka yi, to wannan. Amma da niyyar ibada to ka zama mushriki kenan. Amma wancan tun da yake da izini aka ce ka yi, sai ka yi, ko ka san manufar ko baka sani, ko ka san hikimar ko da baka sani, to wannan shine ubudiyya. Idan Allah ta'ala ya ce ka yi, ka yi. Ko a wuta ya saka ko aljanna, oho, kai dai bawansa ne kawai. Don akwai wasu baitoci na wanda na yi su duk da wannan manufa. A kusan fa duk wani abu da zaka ji ina faɗa akwai shi a waƙe.
Saboda haka a wayannan kuma ayoyi sai Allah ta'ala ya ƙara dai nuna maka cewa fa duk abin da za ka yi sai dai fa ka yi ne kawai. Shi Allah duk ya gama komai. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fis sama'i. Allah ta'ala ba zai saukar da wata masifa ba a cikin ƙasa ne ko kuma a jikinka ne. Duk wani abu wanda ya kasance ya same ka ko kuma yake faruwa a ƙasa ko yake faruwa a jikinka, illa min qabli an nabra'a, wannan abin ya kasance fi kitabin, a rubuce a lauhil mahfuz, min qabli an nabra'a, kafin na halicci halitta gaba ɗaya. Duk abubuwan da suke faruwa a duniya na bala'ai, yunwa, cutoci, gobara, ambaliyar ruwa, tsunami, haɗarurruka, irin annobobin nan irin su corona, irin su lasa, irin su Ebola, sanƙarau, kwalara, duk irin waɗannan bala'an da suke faruwa, rashin ruwa, ga cutoci nan iri-iri baja-baja, ga masifu nan iri-iri waɗanda suke shafar rayukan mutane, suke lanƙwame rayuka, suke lalata lafiyar mutane, suke saka tsoro a cikin zukatansu, da mace-mace da ake yi. Duk abin da yake faruwa ɗin nan, tun kan Allah ya halicci ƙasar, tun kan ya halicce ka, yana rubuce a lauhil mahfuz yadda yake faruwa ɗin nan. To kaman tef ne kawai ake warwarewa, yana nan kaman kan da yake. Duk abin da zai faru yana rubuce a lauhil mahfuz, daman zai faru. Saboda haka wannan zai rage damuwa, zai rage fargaba, zai rage abubuwa, tunda dai kasancewa duk abin da zai same ka Allah Ubangiji dama can ya rubuta tun kan ya halicce ka zai same ka. Wannan ya nuna cewa Allah subhanahu wata'ala ya san duk abubuwa da za su samu kowa kafin su same shi. Abubuwan da za su faru ya san su, a rubuce suke kafin su faru. Kamar yadda can muka faɗa a baya a ayar wacce take cewa wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, duk abin da mutane suka aikata yana rubuce a cikin littattafai, ko dai na mala'iku ko a cikin lauhul mahfuz. Wa kullu sagirin wa kabirin mustadar, dukkan abu babba ne ko ƙarami ne, mustadar, yana rubuce a lauhul mahfuz. Kafin waɗanda za su yi wannan abin, dama Allah ta'ala ya rubuta shi a lauhul mahfuz. Za ga sai ka ga abin kaman ba zai yi ba, kaman da yawa abin ka kasa ganewa, amma shi Allah ce inna zalika Allah yasir. A wajen Allah wannan ai mai sauƙi ne. In zai abu, shi ba lokaci yake buƙata ba, shi ba wani material ko waɗansu ala raw material ko waɗansu data, waɗansu abubuwa dai wanda zai ce wai zai haɗa tukunna sannan yi. Kunne fa, kafin kaulasan ya ɗaure nu'arar abin ya yi me to wahala to ana.
Ya kamata mu ji tsoron Allah, ya kamata mu miƙa wuya gare shi, ya kamata mu mai da hankali a kansa, mu daina raba hankali. In wani abu na sharri ya same mu, mu ganin wane ne, ko dan saboda ai da ba dan ban je ba da wannan abu ba zai faru. Shine lau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku daina cewa lau, fa inna lau tafatau ababa shar. Dan lau ɗin nan tana buɗe ƙofofi na sharri. Ka riƙa cewa inda ba dan kaza ba da kaza bai faru ba, inda ba dan kaza ba da kaza bai faru ba, da ba dan saboda na yi kaza ba to ai da kaza ba zai faru ba, kaza da na yi ne ai shine yasa abu kaza ya kawai abu ya faru haka Allah ya nufa, bai faru ba haka Allah ya nufa. Saboda zancen wani camfi, ana cewa ana yin ana camfa gida, ana camfa mace, ana camfa abin hawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ji ya ce babu camfi ko shi'umci sai a abu uku, sai a mace, sai a gida, sai a abin hawa. Sai Nana Aisha take cewa ba fa haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba, maganar kuka datsa daga sama, ya faro ta ne sai kuka zo sai kuka datsa. Cewa mutanen jahiliya sun ɗora wa abubuwa guda uku shu'umi, da mace, da gida, da abin hawa. Ba cayawe haka yake a musulunci ba. Kafirai ne a lokacin jahiliya su ne suke shi'umta abu. In kun ga dama kuna iya karanta ma asaba min musibatin fil ardi wala fis sama illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna zalika fi kitab inna zalika Allah yasir. Amma bai ce fi kitab ba. Wani abu da zai sami mutum ko a sama ne ko a ƙasa na masifa, wannan abin yana rubuce a littafi na Lauhul Mahfuz kafin a halicci mutumin, kafin a halicci gurin, kafin a halicci sama. Ba wani abu ne wani sabo ya faru. Kai da ya same ka ne kake ganin sabo ne, wani da yake ya gani shine yake ganin kamar wannan abun sabo ne. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi fa'al kaman fata na gari. In zai aiki mutum to yakan ce ya sunanka, in ya faɗi sunan to sai ga in ya dace ya aike shi, in yana in aka aiki wannan za a yi nasara to sai ya aike shi, in ga ba za a yi ba to shi kenan, ya danganta da sunan. In ya tashi mutum kai ya sunan ka, ce sunan na Harb, a zauna. Kai fa sani su ai suna na Muhsin suna ce to shi to da wannan suna Muhsin ne kyautata kenan, Muslih ne kyautata, ko Muhammad abin yabo ne, Bashir, duk wani duk sunaye ne ba kyawawa. To sai ya aiki mutum haka kamar fa'al. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta irin wannan, hatta ma a sunaye idan ya ga sunan naka wannan zai iya jawo maka wani abu na ƙi zuwa gaba, to sai ya canza ma suna. Ko kuma in ya ga ka fiye yawan yaban kanka da wannan sunan, ya sunanki? Sunan na Barratu, biyayya. Sunanki Zainab, me ɗan zunubi haka. Irin wannan yakan yi irin wannan. To amma wannan ba zai canza abin da Allah ta'ala ya yi nufi ba, Ko kaɗan, ko ya sa abin ya yi ko ya ƙi yiwa. Kawai dai wannan dai kawai dai don saboda zuciya ne kawai dai ta ɗan nutsu kawai. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana camfi. Duk wanda ya yi ya camfa wani abu, ya niyyar zai tafi, amma saboda abu kaza kawai ya manta da wannan abin kawai ya tafi, ya dogara da Allah kawai. To in ya zama haka, duk abin da ya same ka, idan har ka tuno wannan abin fa da ya same ni fa yana rubuce a Lauhil Mahfuz tun kafin a halicce ni, tun kafin a halicci duniya, sai ka ji wannan abin ya yi sauƙi. Wa ya rubuta? Ubangijinka wanda ya halicce ka. Sai ka gane ashe shi ya ɗora ma wannan musiba ma kenan. To balantana kuma a ce alhairi, shi ma haka ne. Amma dukkan masifun nan da suke faruwa, in ka yadda daga Allah subhanahu wata'ala suke, ba fa za su faɗi a banza ba. In kai haƙuri, Allah ta'ala ya kankare maka zunubai, ya ɗaukaka ma daraja. Shi Allah subhanahu wata'ala ba masifa a gunsa, babu sharri a gunsa. In ka ɗauka masifa ce, shikenan masifa ce. In ka ɗauka sharri ne, sharri. To amma tunda zahirin abin kaman musifa ɗin ne, to shine sai ya baka makamai ka yi haƙuri. Duk sanda wani abu ya same ka na masifa, Allah ta'ala yana da damar da zai ɗora maka fiye da haka, amma ita ƙaita a haka. To sai ka fara gode masa da ya ɗora maka ƙaramin abu, bai ɗora maka babban ba. Mewa kana iya karyewa a ɗan yatsa. To idan to ai Allah kuma ai yana da iko akan kuma ya karya wuyan kama. To amma to bai karye wani, sai ya tsaya kawai a ɗan yatsa kawai. To sai ka fara gode masa da a ɗan wannan kawai ya barka, tunda wannan ɗin ma ai ba kai kai wa kanka ba, shi ya maka. Shi yasa sai na Umar radiyallahu anhu yake cewa duk sanda Allah ta'ala ya ɗora min masifa, to sai na ga kuma da ya ga dama zai ɗora min fiye da wannan, to sai na gode mar akan wannan. To har in ka gode ɗin kuma in ka yi haƙuri, to kuma ladan da zai baka to ba ƙirga zai ba, kawai kan fitowa zai kawai ya baka lada. Kuma sannan ya riƙe maka salati, kuma sannan ya yi maka rahama, kuma sannan ya shiryar da kai. Duk wannan fa masifa ce ta jawo. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was thamarat. Abubuwan nan guda biyar Allah ta'ala ce zan jarabe ku da su: tsoro, yunwa, tawayar dukiya, karyewar jari, asarar rai, asarar kayan abinci. Guda biyar. Duk waɗannan biyar ɗin nan yanzu a ciki muke, dukkansu ɗin nan biyar. To amma sai Allah ya ce to amma wa bashirin sabirin, masu haƙuri kasi baƙin ciki, farin ciki za su yi. Suwaye su ne? Allazina idza asabatun musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In bala'i ya same su, mutum ya same irin waɗannan, sai su ce inna lillahi, to ai me mu da mun fa daga Allah muke, kuma gare za mu koma. Wannan abubuwan da ya karɓa, in karɓa ya dama nasa ne, me abu ya karɓa, kuma dama komai shi ne yake. Saboda haka mun yadda, mun yi haƙuri. Asabaru inda sadamatul ula. In dai daga sanda abin ya faru baka ruɗe ba, ka koma ga Allah, baka ɗora wa wani ba, hankalinka bai gushe ka faɗi waɗansu munanan maganganu ba, wanda ƙila ma za su sa ka ma fita daga musulunci.
In dai baka yi wannan ba, to shikenan. Ba wai sai an daɗe ba. In sai an daɗe ne wani shine ai Hausa suke cewa haƙuri ya zama dole. In ya zama sai da haƙuri ya zama dole, to baka da lada. Asabar inda sadamatul ula, sanda abin ya same ka dandanan ka tuno Allah, shikenan ka samu wannan garaɓasas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sami wata mace ya je ziyartar makabarta a Baki'a nan gaba da masallacin, sai ya same ta a gaban wani kabari haka tana ta kuka. Sai ya ce, baiwar Allah, ai haƙuri zaki. Sai ce, kai ka rabu da ni, kai baka san abin da nake ji ba, ba kai ne Allah ya ɗora wannan ba, ni Allah ya ɗora masa, saboda haka ka tafi ka ban guri. Sai manzon Allah ce, shikenan, ba ki haƙuri kawai. Sai mutane su ke annabi ne fa, annabi ne, eh, kuma shikenan bugun bugun. Sai ta bi shi, sai ta same shi a gida. Wallahi tallahi ai ni ban san kai ne ba. Shi ce, ai asabar inda sadamatul ula. Dan kin zo yanzu kin ce biki san ni ne yanzu kuma kin haƙuri, ai sam magana fari ita sarki ke karɓa. Ki je kawai shikenan, ba ki da ladan haƙurin wannan ɗan naki, saboda biki haƙuri a daidai lokacin da ya mutu ba. Sai da kika ji kuma an ce ni ne, da ne magana ma ina ce ki haƙuri, kina gaggayan magana. To saboda to waɗanda suka yi haƙuri inda sadamu, wato su ne waɗannan Allah ta'ala ya ce su ne wanda suke cewa sun yadda komai na Allah ne, su daga Allah suke, abin da suka rasa ma daga Allah suke. To shine Allah ta'ala yake cewa da su ulaika alaihim salatu min rabbihim wa rahma. A irin waɗannan akwai salloli daga ubangijinsu wa rahama da rahama, bayan fa wancan lada inna ma yuwaffa sabirun ajrahum bighairi hisab, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa surar Zumar. Allah yana cika lada ne na masu haƙuri bighairi hisab, ba lissafi, sai dai a kwaso kawai a basu. Bayan wannan ladan akwai salatoci, akwai salloli da Allah ta'ala zai musu, shine ya san wannan ma da sallah yusalli, salati ne, sallah ce, shine ya sani. Wa rahama da kuma rahama. Wala hum muhtaduna, wannan su ne shiryayyu. Bakara. Lokacin da Ummu Salama mijinta ya mutu, Abu Salama, tana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ta shiga baƙin ciki, tana ganin ba yadda za ta yi a duniyar nan ta samu kamar Abu Salama. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to abin da za ki riƙa karantawa shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akalifni khairan minha. Ki faɗi wannan aya kuma ki ce Allah ka bani lada a wannan masifa da ka ɗora mini, kuma ka mayar min da abin da ya fi ta. Ki riƙa yin haka. Shi ne kwa ta je ta yi ta yi, tana ta yi, tana ta yi. A ƙarshen ƙarshe sai ga shi shugaban halitta gaba ɗaya ya zama kuma shi ne mijin nata. Wa yake ta zancen wani Abu Salama? Amma kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai ina Usman ya jarba ta ce samson karanka bai kai sulle ba. Sai na Abubakar ma, to ina ka je ka nemi daidai da kai. Sai na Umar ma, shi ma ta gwade shi. Shi ma annabin da ya ji, shi ma sai da aka yi ruwa rana. Don an ce da ya zauna, da ya je zancen ya zauna yana gaya mata shi kowa ya dan ta amince. In ka je kana nema za ka nuna wa budurwa ce ba za ka nuna mata matsayinka, za ka faɗa mata dai kalmomi da wani sala don ta amince da kai.
To da Annabi sallallahu alaihi wasallama an ce akwai wani tsinke ne ko a hannunsa ko ɗan yatsa ne, iya fa bubbuga haka ne, shugaban halitta, ni ne annabi ne, ni manzo ne, ni a cikin Ƙurayshawa, a cikin duk Larabawa ina da cikin zaɓaɓɓiyar ƙabila Ƙurayshawa, a Ƙurayshawan ma ni ne kaza, ni ne kaza, ni. An ce kan ya tayi da gun sai da gun da yake taɓa har sai da yayi tukunna tabarma har sai da ya ɓule. Sannan ta nisa ce, to na ji, amma ni ina da kishi, saboda haka ba zai yiwu ba. Sai ce ai wannan sai in miki addu'a. To kuma ina da ‘ya'ya, ce wannan kuma arzikinsu abincinsu yana hannun Allah. Duk abin ta faɗa ya ba ta amsa, sai ta ce to a ƙarshe ta ce to shi kenan na yadda. Kuma da aka zo sai ta ce to ba sai dai kai kwana 7 a ɗakina. Sai ce a'a, ai ba zaura ce ke, kwana 3 ne. In ku kika ce ne 7 to sai to su ma sauran duk mata na su ma sai ne bakwai bakwai. To ka ce za ka yi mini maganin ki ije ce to kawo ƙirji shi ne ta fi kirjinta ya karanta kula a'udhu bi rabbil falaq da kula a'udhu bi rabbin nas, shikenan sai Allah ya fitar da kishi. Saboda haka wannan maganin kishi ne. Saboda haka waɗanda auren su ya mutu ko suka shiga wata masifa ko wani bala'i, ga abin da za su riƙa karantawa, Allah ta'ala sai ya ba su wannan ladan masifar, kuma sai ya ba su fiye da abin da suka rasa. Dukiya ce, miji ne, wani. Mun riga mun faɗe ta ko? To, likaila ta asau. Abin da ya sa Allah ta'ala cikin rahamarsa ya bayyana maku wannan sirri, duk abin da yake faruwa a duniya yana rubuce a lauhil mahfuz tun kan halicci duniyar, don ku kwantar da hankali. In abu ya faru, ku fuskanci wanda ya ɗora muku, ba wani ba. Likaila ta asau alama fatakun, don kar ku yi baƙin ciki a abin da kuka rasa. Asarar da kai, kar kai baƙin ciki. Duk wani abu da ka rasa, lafiya ce, kar kai baƙin ciki. In ta same ka, ba za ka yi baƙin ciki ba ai, tun da ka san wanda ya ɗora maka ya fi ƙaunarka da kai kanka. Kuma ya ce haka daman zai faru a yadda yake ɗinnan, girmansa, size ɗinsa, da zafinsa, da shekarar, da watan, da ranar, da lokacin, dama yana rubuce. To kaga ai ba za ka yi baƙin ciki ba. Wala tafarahu bima atakum. In kuma wani abu ya zo maka na alheri, shi ma ba wani farin ciki da zaka ce zaka yi wata alfahariya, zaka yi alfahari. Dama ka san zai zo. Abubuwa idan suna zuwa haka ba zato ba tsammani, ko farin ciki ne fa yana kisa. Ce wani mutum ne wato ya yi tafiya shekara da shekaru, kana tsammanin ya mutu, yana tare kaza kaza kaza, duk kullum ka damu kawai ka tsahan sai ka gan shi a gabanka. To in ba ya sa sai ka kasu ma. Farin ciki ne fa. In ba sa sai ka kuma daga suma kenan ka zarce. Kana cikin zafi, ka zo a kwara maka ruwan kankara kawai gaba ɗaya. Haka ne, ko kana cikin sanyi a kwara ma ruwan zafi. Irinsa ne, sai ga mutum a take ya mutu. Tunda ba a bi a hankali a hankali har ya san da abin zai zo ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yi tafiya baya dawowa gida. In ya zo sai dai ya zauna a bayan gari ko kuma a masallaci Sai an aiko wa mutanen gida tukunna ya zo. In daddare ya zo, ba zai zo daddaren ba, sai ya bari sai gari ya waye. In ma da safe ya zo, ba zai zo ba sai ya aika tukunna gida an shirya abinci za a yi, mai wanka ya yi wanka, mai wanka ta yi kwalliya, wanda baya nan an je maza maza, wani kila kila wani ma ya ma yi tafiya, maza maza a ce ya dawo. Duk an shirya tsaf kuma ana jiransa, to kuma to sai ya zo. Yadda yake kenan. Kuma tunda muka ga haka, kun taɓa gani in mun tafiya mun shigo gida? Duk sanda ne tafiya na dawo, a masallaci nake zama, sai na yi salloli irin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, an gaggaisa da jama'a waɗanda za su yi barka da zuwa na kusa sun zo, mutane duk sun san an zo, duk wanda zai shirya ya shirya, in wani abu za a shirya ma, in abinci ne, in me, duk an shirya, komai ya zama ready tukunna, an daɗe wajen awa guda ko fiye da haka a masallaci, to sannan kuma sai a shigo. Duk wani abu na tabbatar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi. Yau ban sa rawani ba, amma za ku ko da yaushe in na sa rawani za ku ga da jela a bayansa. Duk rawanin da ba jela, wannan rawanin sheɗan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa wani rawani ba jela ba, kuma bai taɓa naɗawa wani rawani ba jela ba, kuma bai umarnin a naɗa rawani ba jela ba. Wanda suke naɗa rawani ba jela ba mu san inda suke samuwa ba, ba su samu a ko'ina ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ashe ma ya ma faɗa, ya ce rawanin da ba jela rawanin sheɗan ne. Da akwai babban littafi Ash-Shama'il, ana iya dubawa. In su manyan-manyan malamai sun masa sharhi, shine ke da wa'yan, shine kawo irin waɗannan abubuwa, ko kuma Babul Libas, kana iya dubawa ka gani. Allah ka ba mu ikon bin sunnar manzonka sallallahu alaihi wasallam. To mun duba sai mu ga lalle ashe rahama ce da Allah ta'ala ya sanar da mu. Duk wannan abin baƙin ciki idan ya zo ba za ka damu ba, na farin ciki ma ba za ka yi zaƙe ba, kai ta farin kai ta alfahari. Idan mutane za su zo, a zo a yi ta fati, a zo a yi ta shaye-shaye da kaɗe-kaɗe da raye-raye wai saboda wani abu na farin ciki wai ya samu. Ba a ganin ƙarshen. Haka ni tun da nake ban taɓa sayan ragon suna na aji ko kayan jariri ba, har sai tukunna na ga jaririn da idona tukunna. To daga nan da an ce an haihu, to sannan kuwa komai za a je za a sayo. Sai an ga baƙo ake marmara ba. In dai haka dai in na ci duk sanda na dawo ina cewa ko wani in aka faɗa umra ba hajji ba. Hajji yana da iyaka, hajji shekara, shekara, shekara ne. Ko kai wane ne dai ba za ka yi hajji fiye da shekarunka ba. Na yi hajji 34 daga sanda na fara zuwa. Abin da ya sa na ƙi zuwa tun wuri, saboda ina gudun kar na tafi aikin haji wani malami ya shigo aji ya faɗi wata magana ba na nan. Kawai shi kenan. Kar ka daɗa, kar ka raga. Wannan shi ne ya hana ni tafiya haji tun da wuri. Amma da na fara ban taɓa kuma fashi ba. Umra na kai wajen 300. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wuraren da na fi sani a duniyan nan, Gashuwa, sai Kano, sai Makka. Inda zan ga kaman wato gida ne sosai, duk inda na ga dama zan tashi. Na saba, na saba, na saba. Wannan yana daga cikin ni'imomi na Allah subhanahu wa ta'ala. To, muna fata Allah wa kullu umuri dini Ma kana sunnatan. Dukkan al'amuran addini wayanda ya kasance suka fi inganci su ne idan abin ya kasance sunna ne. Wa sharrul umur dinil muhdasatu al wanda suka zama kuma sharri a addini shine muhdasat al bada'i'u, bidi'o'i. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Nan ma wata rahama ce Allah ta'ala ya yi maka da ya sanar da kai idan alheri ne ya same ka, dama yana rubuce kafin a halicce ka a Lauhil Mahfuz. Dan kadan ya faru ɗin ka ce kuma wai za ka wuce gona da iri wajen murna, wajen alfahari. Saboda haka Allah ta'ala ce wallahu, shi ku Allah yana nan bil mirsad, la yuhibbu, baya son, ai yana yin azaba ga kulla mukhtalin fakhur, duk wani wanda zai ce zai girman kai, yana taƙama wai don saboda wata ɗaukaka da ya samu ko wani alheri da ya samu, ya ce wai zai taƙama, zai nuna alfahari da gadara da kecere ni. To Allah ta'ala irin waɗannan azaba yake musu, duk sallarsu, duk azuminsu. Ya kamata mutane su rage alfahari da girman kai da kecere ni. Akwai mutanen da suna nan kuna tare, amma da sun samu wani abu na daudar wannan duniyar, wanda ma can kuma a rubuce yake, ba su suka yi wa kansu ba, Allah ta'ala shi ne ya yi musu. To kuma daga sannan kai dai shi kenan, kuma sun daina ma'amala da kai. Duk mun ga irin wannan, za ka cewa mutane ne kai ne kai musu irin abokin ango ɗin nan na ɗaya, wanda daga fara maganar auren baka ma kwana a gidanku ba, komai za ka zauna a yi da kai, komai da kai ne duk akan gaba. Amma daga sun taka wani kan tudu na muƙami, shi kenan. Da kullum za ka gan shi a gidanka, amma daga ya samu ko daga ya yi mota, shi kenan. Tun da kai baka da mota, to kun rabu kenan. Mu duk mun yi irin waɗannan, duk mun ga halinsu. Yana samun wani sabon arziki, to ya canza abokai kenan, matan ma ya canza su kenan. In ko bai canza su ba, to shi kenan sun raba ba wai ɗaki ba, sun raba gida ma kenan, ko sun raba ma gari kenan. Da su da su gan shi sai dai idan kuma an sake wani zaɓen kila ko an faɗi kuma. Duk gashi nan. Baya ga cewa akwai tasku da zai zo a duniya, to kuma bayan haka har yanzu kuma akwai azaba. Allah dai baya son irin waɗannan. A ce kana yin abin da Allah baya son ka, to ina za ka shiga to? Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Su waye mukhtalin fakhur? Allazina yabkhaluna, kuma hayan suna yin rowa. In sun samu, a maimakon kuma su tuna da gajiyayyu, su tuna da abokai da ‘yan uwa, don saboda ita dukiya idan an same ta daga gida ake farawa. Ibda bi man ta'ulu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka fara da wanda nauyinsa yake kanka na kusa. To sai shikenan kuma sai sababbin abokai. In wani ma yana kulawa, yana kyauta, shi kuma su riƙa hana shi, suna jin haushinsa, suna ganin wai almubazzari ne kaza kaza, su hana shi taimako. Yabkhaluna wa ya'muruna nasa bil bukhl, suna rowa kuma suna umartar mutane su ma su riƙa yin rowa. Don saboda yanzu in ka ce za ka biya kana ɗiba kana bayarwa, ai sai ya ƙare wata. Da da baka da shi, da wa ya taimake ka? To kai yanzu ba gashi ba, Allah ne yanzu ya taimake ka. Wa man yatawalla fa inna Allaha al ganiyul hamid. A Warsh wanda yake ɗaukar wannan Wa'azin da aka yi a yanzun nan yana cikin waɗanda suke aikata irin wannan, amma kawai ya ƙememe. To kar ya ɗauka cewa wai in ya bayar ɗin Allah ƙaruwa zai yi da abin da ya bayar, ko in bai bayar ba raguwa zai. Allah huwal ganiyul hamid a wannan ƙira'ar Hafs. Allah shine alganiyu alhamid, mawadaci ne, hamid, baya buƙatar komai a gurin kowa, ya wadata da kansa, sai dai ya yi wa mutane. Saboda haka duk wannan abin da yake yi ku yake yi wa, ba kansa yake yi wa, ba don ya amfana ba. Wa abdullahi wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wa bani sabil wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Kamar yadda wannan aya take, haka wannan ta suratul Nisa'i. Allah ta'ala baya son wanda ya kasance mukhtalan fakhura. Allah ya maimaita wannan. Baya son mai girman kai, baya son mai ɗagawa, baya son mai kecere ni, baya son wanda in ya samu abin alheri ɗin kuma wai kasance shi kuma wai sai ya nuna ko yaya ɗan abin. Yanzu haka nan daga mutum irin waɗanda sun samu ɗan alheri duk duniya sai an gani a intanet, kowace kafar yaɗa labarai, sai maroƙa sun gani, sai maroƙa sun zo, sai makaɗa. A yi ta fitar da kuɗi na yankan ƙauna ga mutum yana yin waƙa kawai a neman liƙi, ba ma da falle fa, sai dai da bandir-bandir, waɗansu ma da ma dala suke yi. Mun ga waɗanda ma suke ɗinka riguna da dala, duk gaba ɗaya anko dala ce, dala ce riga, dala ce wando, dala ce hula, dala ce zani, duk ga su nan ba muna ga suna yi ba. To duk Allah baya son ku, ya faɗa, baya son masu yin wannan, kuma dabara ta rage wa mai shiga rijiya. Akwai ayoyi da yawa irin waɗannan. Ita ma wannan cewa ta allazina yabkhaluna wa ya'muruna nasa bil bukhl, su ko inda suke yin rowa, suke umartar mutane da yin rowa. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, suke ɓoyewa irin falalar da Allah ta'ala yi musu, ba sa nuna wa mutane. Wa a'tadna lil kafirin azaban muhina. Kaji Allah ta'ala ya ce kafiri ne, wanda Allah ya baiwa ni'ima ta muƙami ce ko ta kuɗi ce ko ta wani abu ce, wata ɗaukaka, yake yin alfahari, yake yin ɗagawa. Allah ta'ala baya son ka, kuma sannan ya ce kafiri ne kai, ga ma azabarka, azaban muhina, azaba ta wulakanci. Kuma kana yin wannan ne dan riya, wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi, wanda suke ciyar da dukiyarsu saboda mutane su gani, wai dan a gani a faɗa. Wala yu'minuna billahi, ba sa imani da Allah, wala bil yawmil akhir, bare kuma da ranar lahira, ba sa ciyarwa saboda Allah, don bin umarnin Allah da neman yardar Allah da kuma neman kaucewa azabar Allah. To Allah ta'ala ya ce irinku, shaiɗan shi ne abokinku, shaiɗan shi ne abokin burminku, duk inda kuka shiga kuna tare da shaiɗan. Shaiɗan kuna tare da shi a wuta, kuna tare da shi a duk cikin azaba. Saboda wa man yakuni shaiɗanu, duk wanda ku shaiɗan ya zama lahu ƙarinan, zama shi ne abokinsa, fa sa'a ƙarina. In ji Allah ya ce, to wannan ku aboki ya ɓaci. Wai kuna ce da fa'ida, ai ba wata.
Maganar me muke ne ko maganar akwai wasu ayoyi da akan ta wani sun yi kama da abubuwan da nake nufi. Ayar gaba ce take da wannan, ba karanta ta ba da ƙadar sanna. To amma yanzu mu ga yi to ai kuma ga faɗin biyu. To bismillah.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز.
Wannan aya tana nuna irin yadda addinin Musulunci ya tsara daula da kuma yadda za a tafiyar da daula ɗin. Yaya daular Musulunci take? Na farko Allah ta'ala ce laƙadar sanna, haƙiƙa lalle mun aiki rusulana, manzanninmu su ne mala'iku, zuwa ga su kuma annabawa, su kuma zuwa ga mutanensu, bil bayyinat, da hujjoji, wa anzalna ma'ahum kitaba, muka saukar da littafi a tare da su. Wal mizan, da kuma adalci. Liyaquman nas, don saboda mutane su kuma su zama suna masu aiwatarwa da abin nan qist da kuma gaskiya. Wa anzalna hadida, kuma muka saukar da ƙarfe, muka halicci ƙarfe muka saukar da shi, wanda fihi ba'asun shadid, akwai ƙarfi sosai mai tsanani ga ƙarfe, wa manafi'u linnas, kuma da amfani ga mutane. Wali alama Allah, don Allah ta'ala ya san manyan surhu, waye zai taimake shi, wato ya taimaki addininsa. In tansurla yansurkum wa yusabbit aqdamakum. In ku taimaki Allah shi ma sai ya taimaki, ma'ana ku taimaki addininsa. Manyan suru, waye zai taimake shi, wa rusulahu, da manzanninsa, wanda zai imani da manzannin kuma ya karɓi saƙonsu. Sannan kuma idan an samu wani wanda ya bauɗe ya ce ba zai taimaka wa Allah ba, zai taimaka wa manzannin ba, a samu waɗansu kuma bilgaib, ba ganin Allah suke ba, amma su tashi akan su taimaka wajen yaƙar waɗanda suka ƙi bin Allah, suka ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko suka ƙi bin annabawa. Wannan aya tana da abin nan bayani sosai da sosai. Mun ce kaman ta tattaro hukuma gaba ɗaya ta Musulunci. In an ce alkitab, littafi, to ana da kaman a 'yan majalisa misali, ina three arms da ake faɗa. Da akwai 'yan majalisa, su ne masu yin dokoki. Littafai su ne suke dokoki. Constitution ɗin a Musulunci shine Ƙur'ani. Almizan kuma, a wannan kuma almizan aka ce adal. Wannan adal shine kuma ɓangaren shari'a kenan, arms. Wannan ɗaya ɓangaren hannun kenan na shari'a, judiciary, wajen tabbatarwa da adalci. To shi kuma alhadid shine kaman executive kenan, kaman ɓangaren kuma zartarwa ne wannan.
Don saboda in aka yi doka, kuma ga masu shari'a, kuma ga kuma hukuma ta zartarwa. Saboda haka hukuma ta haɗu, wanda ya kasance bai yi daidai ba, shi kenan, ga kotu nan. Wanda ya kasance ya fanɗare, ko ana buƙatar wani amfani, ko ana buƙatar wani, to ga nan dai idan 'yan majalisa sun yi doka, to kuma ga ita hukuma wacce take ta zartarwa. Shi yasa in ka je Abuja za ka ga wannan abubuwan guda uku ga su nan a guri ɗaya suke. Da 'yan majalisa, nan ga Aso Rock, nan kuma ga judiciary na masu jajayen fanti. Duk a guri ɗaya, gate ɗin ɗaya ne. In aka buɗe ma to ka shiga cikinsu gaba ɗaya. To haka nan wannan aya tana yin bayani akan abin da kawai nake faɗa ɗin, ai zai bai wuce idan kana tafiya ka hango wani abu dugu-dugu, baka san wa'anne iri ba ne, wai Allah, wani abu dai da kake ganin kamar zai iya cutar ka, wai Allah barayi ne, wai annabi ne ka hango, to da ka karanta ita wannan aya ɗin, insha Allah shikenan, zaka kuɓuta. Ko ma meye, ko waɗansu abokan gaba ne na yaƙi. Ana iya, ana laqad arsalna rusulana wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. Wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas wa liya'lama alladhina, wa liya'lama Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaib. Inna Allaha qawiyyun aziz. Allah qawiyyun ne, yana da ƙarfi, kuma azizun ne, wato mabuwayi, babu wanda zai iya cin kariminsa. Yadda ba a yi ta ba da yanzu ba dama. Duk wanda ya karanta innal ladhi farada alayka al-Qur'ana laradduka ila ma'ad, a sanda zai fita daga gida, insha Allah zai je ya dawo lafiya. Ko ajalinsa ya sauka a halin tafiya, Allah ta'ala zai jinkirta masa har sai ya dawo. Na ga wani malami ya ce, wani malami na ce fihi nazar, wato jere al-Azhar. Idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan, ai idan ajali ya zo ba a ƙara ba a rage. Abin da ya manta shi ne la yaruddu qada'a illa du'a. Ai ba abin da ke mayarwa da kaddara ya hana ta afkuwa illa addu'a. Kuma da aka ce ba za a jinkirta ba, ba za a kuma rage ba, ana nufin cewa idan ya zo, idza jaa ajal, idan ajalin ya zo ne. Malaman tafsiri ko addu'o'in waɗannan ayoyi za ga suna cewa in bai zo ba, yu'akhiru ma sha'a wa yuqaddimu ma sha'a. Idan ajali bai zo ba, Allah ta'ala yana ragewa abin da ya ga dama, yana ƙara abin da ya ga dama. Aya ta kusa da ƙarshe, suratul Ra'adi, tana ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthabbitu wa indahu ummul kitab. Abin da Allah ta'ala ya rubuta shi ɗin nan zai yi. To in ya ga dama yana iya shafewa ya tabbatar da wani. Ce ba zai yi ba ko kuma ce zai yi. Don saboda wa indahu ummul kitab. Lauhul Mahfuz ɗin a hannunsa take. Uwar littafi, original ɗin, ba kwafi ba. Da akwai kwafi a hannun waɗansu mala'iku kamar photostat. To shi ko original ne a hannunsa. Zai iya yin waɗansu abubuwa nan su ga littafin a hannunsu, kuma can an yi wani abu daban. To wannan shi ne dai san da yawa mun. ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
آمين.
وصلى الله وسلم.
آمين.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.